بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Muntada Islamic Recording Center offers explanation of Kitab al-Tawheed by Jafar Mahmoud Adam.
Babun da za mu tashi kansa yau ya ce babun mina shirki lubsul halaqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'ihi. Babun mina shirki lubsul halqati wal khayti wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'ihi. Wannan shine darasi na bakwai idan ban manta ba a cikin wannan littafi mai albarka Kitabut Tauhid. Malai ce mina shirki, wannan babu abin da yake nunawa yana daga cikin dangin shirka lubsul halqati, sanya wani wato ainihin zobe, wal khayti ko zare, wa nahwihima da makamancinsu, li raf'il bala'i domin ɗauke wani bala'i, au daf'ihi ko kare shi. Yana daga cikin dangin shirka ɗaura zobe ko ɗaura wani zare ko ulu ko dukkan wani abin da ya kama da su, liraf'il bala'i domin wato ɗauke wani bala'i, au daf'ihi ko kuma kare shi. Idan an ce ɗauke shi, ma'ana bayan abin ya sauka, cuta ta sauka, sai a zo a rataye wani zare ko a rataye zobe ko a baka zobe ka sa dan ta kau, ko ba ta sauka ba sai a baka zobe dan ya zame ma rigakafi ya hana saukarta, ko a baka wani zare ka sa, ko dukkan wani abin da ya kama da waɗannan liraf'il bala'i. To wannan malam ya nuna cewa yana daga cikin shirka. Lafazin sa da ya ce wa nahawihima, da abin da yake kutankucin su, kamar me? A'a, ban da laya. To dama dama kenan, dan laya babun ta zai zo nan gaba. Ban da laya. To kambu, guru, damara, amma dai duk waɗannan ai ana yin su da layu kamar na taka abin nan da sauransu. A gaskiya waɗannan dukkan su ababen da ake magana a kansu nan gurin, za ka ga ababai ne waɗanda ba su da alaƙa da wani rubutu na a rubuta wani abu a ɗaure a sa. Ababai ne da kawai aka ɗauki waɗansu ababai kamar zobe na tagulla, kaga an rataya wa yaro jariri an ɗaura masa da ulu a wuya, ko irin abin nan da ake ɗaukowa daga teku gashi nan da suna mai dodon koɗi ko wuri irin wanda ake tace da shi, kaga an rataya a wuya dan kare wani bala'i, a ce maganin mayu, maganin kambun baka, maganin baki. To dukkan waɗannan shirka ne, ko saɓani babu akan wannan shirka ne. Zai zo babu laya saboda saɓani bai sa ta a nan ba, amma waɗannan ko saɓani babu kan cewa shirka ne. To wannan babi gaba ɗaya fahimtarsa yana dogara ne da fahimtar alaƙa da ke tsakanin al-asbab wal musabbib, as-sabab wal musabbib. As-sabab dukan wani abu da Ubangiji ya sanya shi, ya shar'anta shi ko ya kaddara cewa ana iya yin amfani da shi don magance kaza, wannan shine ake kira da suna as-sabab. Al-musabbib shine Allah din subhanahu wa ta'ala. An gane ko? As-sabab dukkan wani magani wanda zai iya magance wata cuta a kaddare ko a shari'ance. Idan mun ce a kaddare, ma'ana Ubangiji ya halicci abin a wannan tsari yana zama sababi na magance cuta iri kaza. A shari'ance, shari'a ta yi izini da cewa ka yi amfani da shi, ta ƙyale ka, ta baka dama. Ba dukan kowane magani ba ne zaka ɗauka da kanka, sai wanda shari'a ta ƙyale ka. An gane ko? To farko dama wannan baya yiwuwa a ɗauki kowane irin abu a yi magani da shi ko a maishe shi sababi na aukuwar wani abu ko kare wani abu. Dole sai an kula da ababai guda uku. Abu na farko, baka isa baka ce abu kaza sababi ne na warkuwa daga cuta kaza ko magani ne na magance cuta kaza, sai in hakan ya tabbata a kaddare da kuma shar'ance. Abin da muke nufi da a kaddare, an riga an jarraba, an Ubangiji ya kaddara waraka a cikin abu kaza idan an yi amfani da shi don magance cuta kaza. An jarraba ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. An gane ku?
Yanzu an jarraba zuma cewa tana maganin me? Ciwon ciki. Sannan a shari'ance Ubangiji ya ba da izini, tunda ya ce yakhruju min butuniha sharaban mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Wannan shifa din Ubangiji ya ba da shi a dunkule. Annabi ya ƙara bayani cikin hadisi tana maganin ciwon ciki, aka kuma jarraba aka gani. To kaga ɗaukar wannan, ɗaukar zuma a matsayin sababi na magance ciwon ciki, wannan ya samu sharaɗi na cewa wato Ubangiji ya yarda da ita zuma ta zama sababi din a kaddare da kuma a shari'ance. Al'amari na farko kenan. Abu na biyu, duk abin da aka sa shi ya zama sababi na warkuwa daga cuta kaza, sharaɗi na biyu shine kar ka dogara a kansa shi kadai. Kai dai ka yi amfani da shi don Allah ya yi izini, amma zuciyarka ta kudurce cewa mai warkaswar na hakika shine wa? Shine Allah ta'ala. Idan ya ga dama sai ya zare damar warkarwar daga wannan maganin ya kuma sa a cikin wani maganin daban. Idan ya ga dama sai ya zare warkarwar dangane da wani ya sha bai masa amfani ba, ya sanya warkarwar dangane da wani ya sha ya masa amfani. Ashe maganin ba shine mai warkaswa ba, mai warkaswa na hakika shine wa? Allah. Shi wancan sababu ne, Allahu ta'ala huwal musabbib. To lokacin da zaka yi amfani da dukkan wani magani wanda jarabawa ta gudanar cewa ana amfani da shi don magance cuta kaza, zuciyarka ta kudurce maganin ba shi ne ke da ikon ɗauke cutar ba, amma zan yi amfani da shi ne kawai don shari'a ta bani izini. Amma mai ikon ɗauke cuta gaba ɗaya shine wa? Allah. Sharaɗi na biyu kenan. Kun fahimta da kyau? Sharaɗi na uku, ka kudurce a cikin zuciyarka duk yadda magani ya kai ga amfani baya yin tasiri sai in Allah ya zartar zai tasiri. In Ubangiji bai yi izinin yayi tasiri babu yadda za a yi tasiri. In Allah ya ga dama sai ya yi tasiri, in ya ga dama kuma ya ƙi yin tasiri. To waɗannan sharuɗa guda uku su ne ake nema wajen dukkan rikar wani abu ya zama sabab. To yanzu kaga waɗannan ababai da ambatansu ya zo a babi shine zobe ko zare ko dodon koɗi ko wuri, an gane ko? Ko ƙaho, ka tabbata mana riƙa to, ko hauren giwa ko idan mujiya, dukkan waɗannan Ubangiji bai sanya su ba su zama sababi. Jarabawa bata gudanar ba cewa wannan suna magance wata cuta, shari'a kuma bata yi izini ba na a riƙe su su magance wannan cutar. Saboda haka duk wanda ya riki ɗaya daga cikin waɗannan al'amuran don magance cuta, to ya yi shirka a ɓangaren rububiyya. Matuƙar ya yarda cewa waɗannan ababen suna ɗauke cuta, to ya yi shirka a ɓangaren rububiyya. Idan kuma ya ɗauka a zuciyarsa mai ɗauke cutar shine Allah, amma ya riƙe waɗannan ababen a matsayin sababi, to yanzu hukuncinsa ya wa Allah ƙarya. Ya sanya sababi ga abin da Allah bai sanya shi ya zama sababi ba. Allah bai sanya idan mujiya ya zanto maganin ɓarawo ba a gida. Allah bai sanya ba kafar rago ya zanto maganin shigowar ɓarawo gida. Allah bai sanya ba zobe da za a ratayawa jariri a wuya ya zanto maganin baki ko maganin kambun baka. Allah bai sanya ba wuri ko dodon koɗi ya zanto maganin mayu. Bai sanya haka ba a shari'ance, bai sanya haka ba a kaddare. Da haka duk wanda ya ɗauki wannan ya rataya da nufin wannan maganin, in ya kudurta a zuci wannan abin shine zai magance masa wannan abin, to ya yi shirka a cikin rububiyya. In kuma ya yarda a zuci mai warkaswa shine Allah, sai dai ya riƙe wannan abin a matsayin sababi, kamar yadda mai shan zuma ya ɗauki zuma a matsayin sababi na warkuwa daga mai ciwon ciki, shi ma ya ce haka, sai mu ce to me shi mai shan zuma ya samu izini daga Allah daga manzansa, kai kuma baka da izini daga Allah daga manzansa, yanzu kai tataccen makareci ne. Duk da baka kafirta ba, ka shiga cikin layin makarita. Yanzu ka zanto kana cikin masu alqawlu ala Allah bila ilmin. Dan me ka jingina amfani ga abin da Allah bai ce bai na da amfani? Dan me ka jingina wani amfani ko tasiri ga abin da Allah bai kaddara yayi wannan tasirin ba? Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. To kun ga ta ko ina ka fita, in ka kudurce abin a zuci shirka babba. Idan ka kudurce cewa mai warkarwar Allah ne amma ka riƙe wannan a matsayin sababi, alkazibu wal iftira'u ala Allah. Kun fahimci wannan da kyau? To, babu min shirki Lubsul halqati wal khayt wa nahwihima li raf'il bala'i aw daf'ihi. Wa qawlullahi ta'ala qul afara'aytum ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya Allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Wannan aya ta 38 a cikin suratul Zumar. Ubangiji ce qul ka ce da su afara'aytum, ko bani labari, ko bani labarin ma tad'una min dunillah, abin da kuke kira ba Allah ba, imma kira na ibada ko kira na roko, du'a'u ibada ko du'a'u mas'ala, abin da duk kuke kiransa da nufin girmama shi da kambama shi, abin da duk kuke kiransa da nufin gabatar da bukatunku wajensa, min dunillahi wanda ba Allah ba, ku bani labari in aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nuface ni da wata cuta ta kama ni, zazzaɓi ko ciwon kai, hal hunna kashifatu durrihi, shin waɗannan dangin abun bautan naku na iya yaye wannan cutar da Allah ya nufe ni da ita? Au aradani bi rahmatin, ko in Allah ya so ni da wata rahama, ya so ni da lafiya da waraka, hal hunna mumsikatu rahmati, shin suna da ikon su kame wannan rahamar kar ta zo gare ni? Za su iya? Haka aka ce annabi ya tambaye masu bautar wani wanda ba Allah ba, kuma ya tambaye su din haka, kuma suka yi shiru suka ki ba da ansa, saboda a zuciyarsu sun yarda cewa wannan abin baya iya cutarwa, baya iya amfanarwa. Sun yarda in ni'ima ta zo daga Allah ne, sun yarda in cuta ce ma ta zo daga Allah ne. Wa bi kum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi tajarun. Sun yarda da wannan, dan haka ma in suna cikin tsanani sai su roki Allah. Amma me yasa suka riƙe waɗannan ababen bautar? Sun riƙe su ne a matsayin wasa'il, tawassuli, kama kafa da su ne a je ga fadar Allah kawai shine abu ba na wato duk tawassuli ne ya jawo musu wannan garin. Sun kama kafa da su ne don su kai su fadar Allah. Wasa'il wato wani tsani da zai kai ka ga Allah, amma sun yadda waɗannan ababen ba su ne Allah ba. Ina fata an fahimta. Ai wato buwayar Allah da girmansa tana da yawa. Wato a ƙungiyoyin kafirai ma fa waɗanda suka ce ba Allah ba su da yawa. Har kafirai sun yarda akwai Allah. Har Farisawa masu alloli guda biyu, ilahun nur wa ilahun zulma, suka ce alloli biyu ne, da na haske da na duhu. Na haske shine wanda yake koro alkhairai, na duhu shi ke kawo sharri. Duk da cewa sun yarda akwai guda biyu, amma sun yarda ɗaya ya fi ɗaya ƙarfi. Na nuru ya fi ƙarfi. To dan saboda haka wannan shine yayi aka ce ya ce da su, sai Allah ce qul hasbi Allah, ka ce da su ni Ubangiji ta'ala ya wadace ni, ya ishe ni, bana neman wani abu a wurin waninsa na amfani ko na akare ni daga cuta, bana neman a wurin kowa, a wurin Allah nake ma. Hasbi Allahu alaihi yatawakkalul mutawakkilun, ga Allah ne masu dogaro suke dogara. To menene dangantakar wannan ayar da matashiyar magana? Matashiyar magana da ya ce mina shirki lubsul halqati wal khayt wa nahwihima li raf'il bala'i, sai ya kawo faɗin Allah ta'ala qul afara'aytum min ma tad'una min dunillah in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati. Menene dangantakar wannan da eh? Aha, ma'ana dan a nuna waɗancan ababen gaba ɗaya ba sa iya ɗauke cuta, ba sa iya kawo mai amfani ko menene. Don ya ce mata da una, abin da duk kuka roƙa, abin da duk kuka tsammace shi cewa kuke kiran shi don ya kare ku ko don ya baku wani amfani, idan Allah ya nufi da wata cuta za su iya ɗaukewa, idan Allah ya nufi da amfani za su iya kamewa. Ashe wannan ya nuna annaf'u wa dhurru bi yadillahi ta'ala. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirni min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Wa an Imran bin Husayn radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا في يده حلقة، رأى رجلا في يده حلقة من صفر، فقال ما هذه؟
قال من الواهنة. قال انزعها، فقال انزعها فإنها لا تزيدك إلا وهنا، فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا. Wannan hadisi an karɓo daga Imran ibn Husayn ibn Ubayd ibn Khalaf al-Khuzai, ana kiransa Abu Nujayd, kunya kenan. Shi sahabi ne, babansa sahabi, ya musulunta a shekaran Khaibar, ya mutu a shekara ta 52 bayan hijira. Imran bin Husayn ya ce anna rajul anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ra'a rajulan fi yadihi halqatun min sufur, ya ga wani mutum a hannunsa akwai zobe min sufur wanda aka yi na tagulla ko na azurfa. Faqala, sai ya ce, ma hazihi, menene wannan nake gani? Qala min alwahinati, ya ce ai na sa wannan ne min alwahinati saboda ciwon hannu. Alwahina wani nau'i ne na ciwon hannu, jijiya ce a dantse take ciwo ta murɗewa mutum, galibi maza suke banda mata. Faqala, sai annabi ce, in za'ha, cire wannan zoben, fa innaha la taziduka illa wahana, ba abin da za ta kara ma sai cuta da rauni. Fa innaka law mutta wa hiya alayk, da a ce zaka mutu wannan zoben na hannunka, ma aflahata abadan, ba za ka rabauta ba har abada. Wannan Imam Ahmad, wato malam ke cewa rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bihi, wato Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito wannan hadisi bi sanadin la ba'sa bihi, kamar da shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce. Banda Ahmad ma Ibn Hibban ya ruwaito hadisin, haka Al-Hakim An-Naisaburi, haka Ibn Majah, sai dai kuma kash hadisin da'ifi ne. Wannan hadisi dai da'ifi ne, saboda haka saƙon da yake son ya bayar waccan aya ta wadatar. Annabi na nuna wannan zobe baya amfani, inda hadisin ya inganta ko ba abin da zoben zai kara mutum sai mai sai cuta. Duk saƙon da wannan hadisin zai bayar aya ta riga ta wadatar. Ba za mu jingina ma annabi abin da bai tabbata ba daga bakinsa. Shi a iyakacin ijtihadin Ahmad, wato Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, hadisi ya inganta amma kuma da'ifi ne. Walahu an Uqbah bin Amir marfu'an, akwai hadisin kuma da aka karbo, walahu ad-damir fi lahu ya'udu ila al-Imam Ahmad. Wannan hadisi ya tabbata da cikin Musnad na Imam Ahmad, an karɓo shi daga Uqba ibn Amir marfu'an, hadisi ne marfu'i, ma'ana annabi ne ya faɗa. Wa ma udifa lin nabil marfu'u wa ma litabi'in huwa al-maqtu'u. Duk abin da aka ce marfu'i abin da annabi ya ce, idan an ce hadisi maqtu'i abin da tabi'i ya faɗa, idan an ce mawqufi abin da sahabi ya faɗa. Wa ma adabtahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Yace walahu an Uqbata bin Amir marfu'an man ta'allaqa tamimatan, dukkan wanda ya rata ya laya, fala atamma Allahu lahu, kada Allah ya tuka masa manufarsa. Wa man ta'allaqa wada'atan, dukkan wanda ya rata ya wuri, fala wada Allahu lahu, kada Allah ya kwantar masa da hankalinsa. Wannan hadisi shi ma da'ifi ne. Iyakacin saninsa shi bai ɗauka da'ifai ba ne ba. Ai mutum baya sanin komai da komai. Iyakacin saninsa bai ɗauka hadisan da'ifai ba ne ba. Wa fi riwayatin, a wata riwayan hadisin daban, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Duk dai wato yana nufin a riwayar Imam Ahmad bin Hanbal. To sai dai wannan jumlar da muka kawo yanzu, wannan riwayar man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, banda Imam Ahmad, haka Imam al-Hakim an-Naisaburi ya ruwaito ta, kuma wannan riwayar ita ta tabbata, wannan tabbatacciya ce, sahihiya ce. An gane ko? Ko da Sheikh Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin silsilatul ahadith sahiha, shine jerin hadisi na 492. Man ta'allaka tamimatan, wanda duk ya rataye tamimatan, ita ce laya, faqad ashraka, hakika yayi shirka. Man ta'allaka tamimatan, wanda ya rataya laya. Me ake nufi da man ta'allaka? Wanda ya rataya, ba wanda ya rataya kadai ba, ko bai rataya ba, in ya kudurta a zuciyarsa laya na amfani, faqad ashraka, ko da babu a jikinsa. Kudurcewar ba wai sai ya rataya ba.
To idan aka mutum aka rataya masa da ƙarfi bai ga suna da amfani ba, sai mutum yayi shirka? Bai shirka ba. Amma mutum ne ya zo yana ya buɗe kamfanin sayar da layu, yana bayarwa, amma babu ko ɗaya a jikinsa, yayi shirka ko bai ba? Kudurce abin a zuci shine ratayawa ɗin, ba wai ratayawa kaɗai a wuya ba. Kudurce abin a zuci kawai ya wadatar. Man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, wanda duk ya rataye laya to hakika yayi shirka. Wannan bayani zai zo a babi na gaba dangane da shi hukuncin laya da kashe-kashenta. Wal ibn Abi Hatim an Huzaifata annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytun min al-humma faqata'ahu wa tala qawluhu wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana daga Huzaifa ibn al-Yaman. Shi Yaman din sunansa Husayl al-Absi haliful Ansar. Shi Huzaifa ibn al-Yaman sahabiyun jalil, sahabi ne mai falala, yana cikin sahabbai wanda suka musulunta farko farko, ana kiransa sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babansa ma sahabi ne. Huzaifa din annahu ra'a rajulan, ya ga wani mutum fi yadihi khaytun min al-humma, ya rataye wani zare a hannunsa ko wani ulu a hannu min al-humma, ya ce saboda masassara ko zazzaɓi yana damunsa. Ina jin har yanzu akwai irin wannan a sashin da Fulani suke, za a ga wani zare da suke karanta wani abu su yi kulli, tofa su yi kulli, su tofa su yi kulli, haka suna abin nan, suna kiransa me suke kiransa, ko lammuka ko menene. Ala kulli halin dai ya gan shi da wani zare a hannu, ya ce saboda masassara, faqata'ahu, bai wata wata ba sai yanke wannan zaren. Wa tala qawluhu, sai ya karanta faɗin Allah ta'ala, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawa daga cikin mutane ba sa yin imani da Allah face sai ka samu suna shirka. Ma'ana yana inkari ga wancan mutum da ya rataye wannan zare tare da itikadin yana magance mutum daga masassara, cewa wannan wani nau'i ne daga cikin nau'ikan shirka. Har ya dace ya kafa masa hujja da faɗin Allah ta'ala, wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Wannan riwaya ta Ibn Abi Hatim ya zo a cikin littafin An-Nahjus Sadid cewa shi ma riwaya ce wadda take bukatan karin bincike, ma'ana dai bata inganta ba. A cikin dukkan nassoshin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo a cikin wannan babin, wato nassi biyu ne, nassin Qur'ani da nassin hadisin man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Waɗannan nassin Qur'ani baka bukatan ka ce sahihi ko da'ifi dama. Nassin man ta'allaka tamimatan faqad ashraka wannan ya inganta. To waɗannan guda biyan su ne hujja kan abin da ya kulla babi a kai. Babu min shirki lubsul halqati wal khayt wa nahwihi ma li rafi'il bala'i aw daf'ihi. Waɗannan guda biyun sun wadatar wajen su ka zama hujja bisa ga cewa rataya zobe ko zare ko dukkan wani abu makamantansu dan kare cuta ko dan ɗauke ta idan ta sauka, to duk wannan yana daga cikin dangogin shirka. Waɗancan sauran hadisan in ma da sun inganta sharhi za su yi wa wancan aya. Ina fata an fahimta. Abin nan da malamai ke cewa min babu ta'adudil adilla, kawai ana son a ƙarfafa dalilai sai ka tar, in ka kawo ɗaya ma ya wadatar, amma taro sauran dan ka kawo dalili bayan dalili, dalili bayan dalili, ba wai dan ɗaya baya zama hujja ba, ɗaya kawai zai iya zama hujja. To kuma wannan shine adalci. Kasancewar muna girmama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, muna ɗaukan shi a matsayin mujaddadi a ƙarninsa, muna ɗaukan shi a matsayin wanda ya jaddada tauhidi kuma har yau ake cin albarkacin da'awarsa. Wannan ba shi ke nuna mu tsarkake shi ba mu ce ya zama masumi baya kuskure. Wannan ba shi ke nuna cewa ba zai fada wani rami na kuskure ba, sawa'un yana wato ba tare da ya sani ba. Da haka yana daga cikin adalci duk ƙaunar da kacewa mutum idan ya kuskure ka jingina masa kuskure. Sai dai ka gane kuskure na dukkan wani mujtahidi na da ko na yanzu, matuƙar ya kai matsayin a kira shi da suna mujtahidi din, kuskurensa wato baya zama hasara a wurin Allah ta'ala. Dan idan ya kuskure yana da lada, in kuma ya daidai yana da lada, lada biyu idan ya yi daidai, lada ɗaya idan ya yi kuskure. Da haka lokacin da ka jingina masa kuskure ba zagin sa kai ba, yaban sa kai, ka ce yana da lada ɗaya. Amma waɗanda ba su fahimta ba sai su ce a yanzu kana nufin wani ya yi kuskure, da ka ba da fatawa da ta saba ta wani mutum da ake girmama shi a da can ko a yanzu, sai a ɗauka cewa kana lakacewa wannan mutumin hanci.
Kuma sai a ɗauka cewa a'a, yanzu kai kenan kafuwa na ilimi. To wannan duk jahilci ne. Kasancewar na ba da fatawa da ta saba mata malami na ba shi ke nuna na fi shi ilimi ba. A'a, na fahimci wata mas'ala ta addini guda ɗaya wadda shi bai fahimta ba, yanzu shi kila ya fahimci guda 100 wanda ni ban san su ba. Har yanzu yana nan da falalarsa na malami na, ya fi da ilimi, ya fi da takawa, ya fi da tsoron Allah. Kawai dan na san wannan babin ɗaya ba shi ke nuna na fi shi ba. Ina fatan kun fahimta. To irin waɗannan ababen ya kamata mutane su fahimta. Idan an ba da fatawa da ta saba ta wani malami wanda ake girmamawa a da can ko a yanzu, kar ka ɗauka cewa zagin sa aka yi ko an raina shi ko ana so a nuna shi bai isa ba. Ba haka ba ne ba. Ka'idar ilimi ce in mutum ya kuskure ka ce ya yi kuskure, ko da mahaifinka ne. Ka'idar kenan, ba sassauci a cikin harkar ilimi. Ilimi amana ne, ko musamman ilimin addinin musulunci amana ne, babu wani ɓoye-ɓoye a cikinsa. Fihi masail, malam ya ce a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, at-taghlizu fi lubsil halqati wal khayt, wato kausasa harshe dangane da rataya ko sanya zobe, wato da nufin ɗauke cuta ko wato ainihin a hana ta zuwa, wal khayti ko rataye zare da wannan manufa, wa nahwihi ma da makamantansu limisal zalika. Wannan akwai karfa, akwai abin nan kenan, akwai kausasa harshe kamar yadda muka gani cikin nasoshi. Asaniya, mas'ala ta biyu, anna sahabiyya law mata wa hiya alaihi ma aflaha. An nuna ga wani mutum wanda yake cikin sahabbai ne, aka kaddara da zai mutu wannan abu na hannunsa, aka ce ma aflaha, bai rabota ba. To kaga wannan hadisi da ya inganta shine wannan istidlalin zai inganta. Shi yasa suke cewa al-istinbatu far'u tasihi, bi ma'ana la tastanbit hatta tusahhih. Baka yin istinbati ƙarƙashin nasi sai in ka yarda da ingancinsa. In ba haka ba, in ka je kai ta yin istinbati ƙarƙashin nasi kafin ka gane ingancinsa, daga baya sai ka zo ka samu nasi da'ifi ne. Yanzu duk abin da ka ce fihi fawaid yayi me? Duk fawaidin sun rushe, sun tashi daga aiki. Yau me fa'ida ƙarƙashin hadisi da'ifi? Ai babu ita. Fihi shahidun li kalami sahabati anna shirka al-asghar akbaru min al-kaba'iri. Yace a wannan akwai abin da ke nuna ƙarfafa maganar sahabbai da suke cewa karamar shirka tana da girma sama da sauran ayyukan kaba'ira kamar su caca, zina da shan giya. Karamar shirka ta fi su girma. As-salisatu, mas'ala ta uku, annahu lam yu'zar bil jahalati. Ba a bashi uzuri ba cewa ya jahilci mas'alan, kawai sai aka hukunta da zai mutu akan wannan abu da ba zai rabota ba, wanda ke nuna kenan ba a ba da uzuri da jahilci. Amma wannan babin cewa ba a ba da uzuri da jahilci ba abu ɗaya yake haka ba. Akwai lokacin da ake ba da uzuri da jahilci, akwai lokacin da ba a ba da uzuri da jahilci. Kaɗan daga cikin irin wannan wurare, mutum ne yake raye a garin da akwai ilimi na Qur'ani da hadisi, kuma akwai malaman da suke karantarwa, kuma da yana da damar da zai je wurin su, ya san su, ya ƙi zuwa ya koyi Qur'ani da hadisin da zai bauta ma Allah da shi, sai ya ci gaba da bautar Allah da ya tashi ya ga ana yi abin su. To wannan babu yanda za a yi dan ya jahilci abu a cewa a yafe masa saboda shi jahili ne. Ubangiji zai kama shi da shi dan an riga an yanke masa hanzari. Yana ji ana karanta Qur'ani, yana ji ana karanta hadisi, amma ba da lokacin ya je. Ya hana kansa lokaci da gangan, yana ɗaukan abun ba ci baya ne. Wannan babu yanda za a yi masa hanzari da jahilcinsa. In yi aikin kafirci ya kafirta, in yi aiki na mushrikanci ya zama mushriki, in yi aikin ba yanda za a yi ka bashi hanzari. Me yasa yake zuwa ya koya? Ina fata an fahimta. Amma mutumin da ya tashi a ƙauye ba malamin Qur'ani, ba malamin hadisi, bai sai yadda zai koya addininsa ba, bai san garin da zai je ya koya ba, ba shi da daman ya je gari mai nisa ya je ya koyo, ya tashi ya bauta ma Allah gurgurdai da ya tashi gana a garin su, to wannan ana ba shi hanzari da jahilcinsa. Shi yasa ko a cikin littattafai na fatawa zaka ga fatawar mutanen ƙauye daban take da mutanen birni. Don su mutanen ƙauye suna nesa da inda ilimi yake, mutumin birni kuma yana kusa da ilimi. Abinda aka bai wa mutumin ƙauye uzuri sai ga an hana mutumin birni. Sai kai baka da uzuri ba, kana cikin gari ba, kana ji ana karanta Qur'ani ana karanta hadisi kike zuwa. An fahimta ko? Ma'ana dai babin cewa a bayar da uzuri cewa wani jahili ne mu bashi uzuri jahilci ba abu ɗaya ke ba haka kawai. Akwai lokacin da ake ba da hanzari da jahilci, akwai lokacin da ba za a ba da hanzari da jahilci ba. Dole za a kiyaye shi mutumin da inda yake raye dan kafin a bashi uzurin ko a hana shi.
An gane ko? الرابعة مسألة هدو أنها لا تنفع في العاجلة بل تضر. أنها دكان دنگوجين abin da muka faɗa na zobe ko zare ko duk abin da za a rataya, la tanfa'u, waɗannan ababe ba sa amfani fil ajila a nan gidan duniya ma tukuna, bal tadurru, bari ma cutar da mutum suke yi, li qawlihi la taziduka illa wahana. Al khamisa mas'ala ta biyar, al inkaru bit taghliz ala man fa'ala mithla zalika. Ana iya wa mutum inkari in ya aikata wannan abin, kuma wajen inkarin a kausasa masa harshe. As-sadisatu mas'ala ta shida, at-tasrihu bi anna man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Qarara an nuna cewa man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, wanda duk ya rataye abu za a jingina shi da wannan abun, a ƙyale shi a ganin shin abin zai amfane shi ko ba zai amfane shi ba. An gane ku? Idan ka rataye amfani ko cuta ga wani wanda ba Allah ba, sai Ubangiji ya ƙyale ka da wannan abun, ya gaya za ka yi da kanka, zai iya cutar ya ƙyale ka da shi a nan duniya da kuma lahira. Kaga taɓewa kenan ta tabbata. As-sabi'atu mas'ala ta bakwai, at-tasrihu bi anna man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Bayani ya zo qalala wanda ya rataye laya yayi shirka. As-saminatu mas'ala ta takwas, anna ta'liq al-khayt min al-humma min zalika. Mutun ya rataye wani zare a jikinsa wai dan ya ɗauke masa cutar masassara, shi ma wannan yana cikin dangogin shirka. At-tasi'atu mas'ala ta tara, tilawatu Huzaifa al-ayata dalilun ala anna sahabata yastadilluna bil ayati allati fi shirk al-akbar ala shirk al-asghar. Yadda Huzaifa ibn al-Yaman ya karanta waccan aya dangane da wanda ya yi shirka karama, wannan dalili na bisa ga cewa ashe sahabbai suna iya kawo ayar da take magana akan shirka babba don su kafa hujja da ita wajen haramcin karamar shirka, kama zakara Ibn Abbas fi ayatul Baqara, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa a ɗaya daga cikin ayoyin suratul Baqara. To wannan shine ƙarshen dai wannan babi. Abinda dai wannan babi kulasar abin da ke cikin sa, dukkan abin da Allah bai sa ya zama sababi ba shar'an wa qadaran, baya halatta mu riƙe shi ya zamanto sababi. Bai kare ba na wajen ku? Eh to nan ma ni man ne ban lura ba kenan. Al-ashiratu mas'ala ta tara, a ta goma kai, anna ta'liq al-wada'i min al-ayn min zalika. Mutun ya rataya al-wada shine wuri, mutun ya rataya wuri a wuya min al-ayn wai dan saboda kambun baka ko maganin baki, min zalika, shi ma daidai yana daga shirka ne yin haka. Al-hadiyata ashar mas'ala ta 11, addu'a ala man ta'allaqa tamimatan, yin munin addu'a ga wanda ya rataye laya, anna Allah la yutimmu lahu, cewa Allah kare cika masa burinsa. Wa man ta'allaqa wada'atan, kuma yin addu'a ga wanda ya rataye wuri, fala wada Allahu la, cewa kar Allah ya kwantar masa da ransa, ai faraka Allahu lahu, kada Allah ya ƙyale shi, ma'ana kenan. To da ta kai dai abin da dai wannan babi ke nuna yan uwa, kulasa na babin shine dukkan abin da Ubangiji bai sanya shi ba ya zama sababi na warkuwa daga cuta kaza ko rigakafin cuta kaza, to baya halatta mutum ya sa shi ya zama sababi. Sanya shi ya zama sababi imma ta hanyar kaddara, Ubangiji ya kaddara wannan abu ya zama sababin kaza, sannan kuma ta hanyar shari'a Ubangiji ya yi izini a yi amfani da wannan abin don ya zama maganin mai kaza. Yanzu duk waɗancan ababen da muka ambata, kawai lafiya zare wannan baya maganin masassara, lafiya zobe baya maganin baki. Haka ka zo ƙofar gidanka ka yi sabon gida ka sa ƙaho a ƙofar gidan, kahon rago, wannan baya maganin shigar barawo. Ko a jikin sitiyarin motar ka ka zo a baka wani goraye ka zo ka sassa, duk wannan baya maganin wato hana hadari na mota, baya hana kuma barawo ya sace ta. Ya so nawa gida da wannan kahon ragon da komai barayi sun shiga sun yi tafiya sun ƙyale da sauransu. An gane ko? To duk waɗannan ababai Ubangiji bai sanya su zama sababi ba. Ta hanyar tajriba, ƙwararrun likitoci ba su jarraba waɗannan ababen su gano suna wannan maganin ba. Ta hanyar shari'a Allah bai yi izini ga a ɗirke wannan abin don magane wannan cutukan ba. Ina fatan kun fahimta. Inda an jarraba ta hanyar likitanci wannan abin na magani kaza, to.
Sai mu nemi izinin shari'a, in dalilin shari'a bai ci karo da abin ba sai mu riƙe shi mai magani ne. Amma ta hanyar likitanci ko al'adance, ai ba wani likita da zaka je asibiti ka ce da shi ga ƙaho zan je in rataya a gida maganin barawo, sai maka dariya ya ce ko baka da hankali. An gane ko? Allah bai kaddara abin ya zama sababi ba. Lika hoto a jikin mota, hoton wani shehi haka ko wani malami a ce shi ma yana maganin hadari. A duk wannan yana cikin waɗannan, duk yana cikin wannan babin wani hawihi ma. Kuma kar ku manta da bayanin da muka yi, in mutum ya kudurce a zuci wannan abin yana iya kare shi daga cuta ya jawo masa amfani, shi wannan abin da ya rataya na dodon ko da dan ko menene ma duk cikin ababen da muka zana muka ce yayi me a shirkul akbar, a shirku fil rububiyya kenan, yayi shirka a cikin rububiyar Ubangiji, wanda ko su Abu Jahil ba su yi shirka cikin rububiyya ba. Duk shirkar da suka yi cikin uluhiyya ne, amma cikin rububiyya sun ƙyale ma Allah kayansa, sun yarda shi ke komai. Yanzu duk wanda ya kudurce wannan yayi shirkar da su Abu Jahil ma ba su taɓa yin irin ta ba. A shirku fil rububiyya sam ba su da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun sayaquluna Allah. Qul man rabbu as-samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna Allah. Qul man bi yadihi malakutu kulli shay. Waye tuskar komai ke hannunsa, mulkin komai ke hannunsa, kaga cuta da amfani, kashewa, rayawa, arzikawa, waye ke da wannan gaba ɗaya? Sai yaquluna lillah, za su ce wannan aina Allah ne. Sa Abu Jahil, sa Abu Lahab duk sun yadda wannan duk na Allah ne. To sai mutum ya zo ya zo ɗauko idan mujiya ya ce shine wannan, ko hauren giwa ya ce shine zai masa magance wannan. To kaga ai yayi shirkar da ko su Abu Jahil ma ba su yi irin ta ba. Daga nan zaka gane irin faɗin jahilcin da muke da shi a cikin sassanin ƙasashen mu, duk da dadewar addini da yaduwarsa, amma karantar da tauhidi yayi karanci. Kuma duk abin da za a karantar matuƙar ba tauhidi ba zai warware wannan matsalolin ba. A yi shekara 1000 ana karanta littattafan fiqh ba za a gane wannan matsalolin ba, sai an koma tauhidi. Ba a daina karatun fiqh, a sa shi to kuma a sa tauhidi, a sa qur'ani, a sa hadisi, to sai a waraka. Ilimin nan guda huɗu dole sai da su addini zai tsaya. Guda huɗu, ba'dha akhidhun bi riqabi ba'd, sashin suna riƙe da juna ba sa rabuwa. Ilimin farko ilimin qur'ani, karatunsa, tafsirinsa. Ilimi na biyu ilimin hadisi, gane ingancinsa, zaƙulo hukunce-hukuncen da ke ciki. Ilimi na uku ilimin tauhidi, ilimi na huɗu ilimin fikihu. Waɗannan su ne ilimin da ake kira ulumul maqasid ko ulumul gaya, wanda kai tsaye suke kulla alaka tsakaninka da Ubangiji. Sai ka haɗa su dukkan zaka fahimci addini. Inda zaka zama malamin fikihun duk duniyan nan ba karanta tauhidi ba, ba karanta qur'ani ba, karanta hadisi ba, har yanzu hukuncin ka ami ne kai. Gama garin mutane ne, kana cikin gama gari kawai. Bambancin ka kai gama gari mai dan dama dama, ana jan nassin risala yana iya karantawa, ana ja masa nassin Izziya ya karanta, amma har yanzu gama gari ne. Tunda yanzu da an jima zaka je faɗuwa, zaka je tuntuɓe ka kira sunan wani wanda ba Allah ba, irin yadda gama gari su ma haka za su yi. Zaka je rantsuwa ka rantse da sunan wani wanda ba Allah ba, irin yadda gama gari su ma haka za su yi. Da ka karanta Qur'ani da hadisi sai ka samu hadisi ya ce man kana halifan falyahlif billahi, shikenan ka riga ka waraka daga can gurin. Babu ma ja'a fi ruqa wat tama'im. Babi na gaba babi ne da yake magana akan ma ja'a, abin da ya zo fi ruqa cikin hukuncin ruqya, wat tama'im da kuma layu. Malamai suka ce fikihun da ke cikin wannan babi shine a can babin karara malam ya nuna abin da ke ciki idan an yi shirka aka yi, amma a nan sai ya ki fitowa karara ya ce an yi shirka. Bai fito fili ya ce at-tama'im shirka ne, bai fito fili ya ce ar-ruqa shirka ne. Saboda menene? Saboda ar-ruqa da at-tama'im dukkan su suna bukatan at-tafsil, rarrabe magana a ciki. Aji aji ne. Tamima a da ta zama shirka qaulan wahidan, a da kuma bata zama shirka ba an yi saɓani. To don haka baya so ya ba da hukunci yankakke guda ɗaya. Arruka a da ta zama shirka qaulan wahidan, a da ta zama halal ko ma mustahabbi kai, dan haka ba zai ba da hukunci ba. Sai ce babu ma ja'a. Wannan babu yana magana dangane da abin da ya zo na nassin Qur'ani ko hadisi firruqa cikin hukuncin tofi wa tama'im da kuma tama'im.
Idan an ce arruqa, jam'i ne na ruqya. Ruqya shine addu'a ko tofi. A iya yin addu'a a tofa, wani lokacin a yi addu'a ba tare da tofawa ba. Kowanne daga ciki ya halatta ka sa masa suna arruqya. An gane ko? At-tama'im jam'i ne na tamima, wato tamima kuma shine abin da duk za a rataya a wuya da nufin kare cuta ko da nufin jawo amfani. Galibi masu rataye abu a wuya suna yi ne da nufin kare cuta ɗin. Galibi ba su fiye son cewa a kawo amfani ba. Wanda zai kawo amfani galibi ko a sa a hannu ko a riƙe a aljihu ko wani abu makamancin haka, irin layar tsuntuwa ko layar bata ko mai titi da sauransu, ko ta karɓan bashi ko ta kare tambaya. Galibi ba rataya ta ake a wuya ba. Kaga an rataya a wuya, to wannan galibi saboda kau dabara, idan harbo kibiya ta yi wani waje daban ba inda take ba, ko maganin mayu ko maganin baki ko maganin mahasada galibi. To don haka dai a taƙaice ya uwa, mun ce duk abin da ake kira da suna tamima shine duk abin da aka rataya a wuya. Ba mu tsaya nan ba, sai muka ce da nufin kare cuta ko jawo amfani. Sawa'un an rataya shi a wuya, an riƙe shi a hannu da nufin kare cuta ko jawo amfani, wannan shine tamima. Abin da yasa muka ce da nufin kare cuta ko jawo amfani, ai mata suna rataye tsakiya a wuya. Me suke nufi? Kare cuta ko jawo amfani? Ko ɗaya, ado kawai suke nufi. Suna sa sarka da nufin kare cuta ko jawo amfani? A'a, da nufin ado. To kaga wannan ba zai shiga cikin a sa masa suna tamima ba. An gane ku? Domin ma dan haka waɗansu suka ce lafazin tamima ɗin an ciro shi ne daga cewa yatimmu lahu ma qasadahu idza ta'allaqaha. Abin da yake so zai tabbata idan ya rataya. Kaga me yake so? Na kare cuta ko jawo amfani kenan. To ita arruqya ɗin nan da ita at-tamima ɗin nan sun kasu kashi kashi kamar yadda za mu gani ƙarƙashin nasoshin da za mu karanta. Malai ce fi sahihi an Abi Bashir al-Ansari radiyallahu anhu annahu kana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi ba'd asfarihi fa arsala rasulan alla yabqayanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin aw qiladatun illa quti'at. Fi sahihi, ka'ida idan an ce fi sahihi da alif da lam aka yi shiru, ana nufin Bukhari, ana nufin Bukhari ba tare da Muslim ba. Bukhari shi kadai, ba ko Muslim ba shi kadai, a Bukhari kadai. Wannan shine ka'ida da malaman hadisi suka sani. Amma za ga waɗansu mawallafa ba sa bin wannan ka'idan, sai su ce fi sahihi kuma ya zanto Bukhari bai rawaito shi ba. To dai wannan hadisi fi sahihi ya zo cikin hadisi tabbatacce, riwayan Bukhari da Muslim ne hadisin. An Abi Bashir al-Ansari, an karɓo daga Abu Bashir al-Ansari, suka ce sunansa Qais ibn Ubayd, kamar yadda Ibn Sa'ad ya faɗa a cikin littafin Tabaqat. Amma Ibn Abdul Barr ya ce a'a, bincike bai gano mana sunansa ba, mun san shi da alkunyarsa, ba mu san shi da sunansa ba, an san shi dai Abu Bashir al-Ansari. Abu Bashir al-Ansari yake cewa na'am, annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance tare da Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, fi ba'd asfarihi, a wani sashi na tafiye-tafiyensa. Fa arsala rasulan, sai Annabi da kansa ya aika da wani jakada ko ɗan aike na musamman, Allah ya baka yanna fi raqabati ba'irin qiladatun, cewa kadda a ƙyale wata, wato ainihin qiladatun min watarin, wata igiya da aka yi ta min watarin da wato meye abin nan da ke jikin tsirkiya, za mu ce baka, wanda abin da ke jikin baka, tsirkiya ko sunanta tsirkiya, kar a ƙyale wani abin wuya min watarin wanda yake na tsirkiya fi raqabati ba'irin, a wuyan wani raƙumi, face sai an cire ta. Duk a duba raƙumin da mutane ke kai, duk inda aka ga tsirkiya an rataya ta a wuyan raƙumi, a cire ta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Aw qiladatun, waɗansu kuma suka ce a'a, ba ma wai tsirkiya ɗin wanda aka rataya ba, kowane irin abu kuka samu an gani a wuyan raƙumi ku cire shi. Wato mai riwayan hadisin yayi shakka, in ma dai annabi ya ce qiladatun min watarin ko kuma ya ce qiladatun kadai ba tare da ya ce min watarin ba. To ko ma'ana za ta sha bamban idan annabi ya ce a leƙa kowane raƙumi, kada a ƙyale tsirkiya, kar a ƙyale wani abun wuya da aka yi shi da tsirkiya face sai an cire shi. Ya sha bamban da ya ce a leƙa wuyan kowane raƙumi, kar a ƙyale wani abin da aka rataya a wuyansa ko menene face sai an cire shi. Ma'ana tana shan bamban. Dai idan an taƙaice hukunci akan tsirkiya, wannan na nuna sauran ababai idan an rataya a iya barin su ko? Amma idan an ce dukkan wani abin wuya na raƙumi a cire masa, wannan ya nuna ba za a ƙyale kowane irin nau'i na igiya ba a jikin raƙumi din, ko na tsirkiya ne ko ba na tsirkiya ba. To amma riwa wato shakkan nan da rawiyoyi tsakanin lafazin nan guda biyu, lafazin farko shine tabbatacce dan wata riwaya ta tabbatar da shi cewa Allah ya baka yanna fi raqabati ba'irin, kada a ƙyale a cikin wuyan wani raƙumi qiladatun min watarin, wata igiya da aka yi ta da tsirkiya, illa quti'at, face sai an cire ta, duk inda aka je a cire ta. Wannan hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Malamai suka ce abin da wannan ke nufi shine su Larabawa a lokacin jahiliyyansu irin tsirkiya ɗin nan da take jikin baka aka yi amfani da ita tafiya da sahabbai, sai a duba duk wanda yake da raƙumi aka ga wannan tsirkiyar a cire, kar ma a nemi izinin sa a cire ta. To sai wannan ya nuna kaga tafiyan nan da annabi yayi ba da musulmi ya tafi ba, da musulmi ya tafi, amma a cikin su kenan akwai wanda a jikin raƙuminsa akwai wannan. To amma wannan saboda jahilci a lokacin nan suna farko farkon shiga musulunci, annabi bai abin nan ɗinsu ba, kawai sai ya matsa lamba cewa a je a cire. To shine malamai ke cewa wannan na nuna shugaba a cikin al'umma dole ya kula da addinin su, da ya ga ana wata barna, dama marra aminkum munkaran falyughayyirhu, matakin farko sai ya hana da hannunsa, tunda shi shugaba ne, yana da iko, yana da wuka da nama a hannu. Idan ya ga gidan barasa sai je ce a rushe shi, ko alal akalli a kori masu barasa, a fasa kwale banin, a canja shi ya zama shagon teloli a ringa dinki, ko ma me za a yi dai a yi wata sana'a wadda shari'a ta halatta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الرقى والتمائم والتولة شرك. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya kulu yana cewa innar ruqa, lalle tofi ko karatun ruqya, wattama'im da lata layu, wattiwalata da kuma yin amfani da tiwala, shirkun, wannan dukkaninsa shirka ne. Eh? Eh? Ku yi haƙuri mana, ba ku da haƙuri ne. Yanzu kawai abin da muke so mu tabbatar hadisin ya inganta, sai mu shiga cikin fiqhunsa, sai mu dawo mu ɗauki lafazan ɗaiɗai. Wannan hadisi rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Imam Ahmad da Abu Dawud sun ruwaito shi. An gane ko? Kuma hadisi ne ingantacce. Lafazin da ke cikin Abu Dawud hadisin yana da tsawo sama da yadda aka kawo shi a nan. Ga yadda lafazin sai ke. An karɓo magana daga Zainab imratu Abdullah ibn Mas'ud, matar Abdullah dan Mas'ud. Qalat, ita Zainab tace inna Abdullahi ra'a fi unqi khaytan. Abdullah dan Mas'ud ya ganni da wani wuya na wani zare na rataya a wuya, wani ulu ko kirtani na rataya a wuya. Faqala sai ce ma haza, wannan zaren fa. Qultu, Zainab tace sai na ce da shi khaytun ruqiya li fihi, wani zare ne na je aka yi mun tofi cikin sa. Kaga dai irin da wanda muka ambata da sai mutum ya je yana ciwon kai ko mace tana ciwon kai, sai mai tsubbu ya ɗauko wani zare sai yana yin wani tofi, yana karanta waɗansu addu'o'i irin nashi na shirka, da ya karanta ya karanta sai ya tofa daidai wani ɓangare na zaren, sai ya kulle wannan wurin, sai ya ci gaba ya tofa har ya zagaye zaren, sai a bata ce ta rataya a wuya ko ta rataya a ka. To irin wannan kaga tun lokacin jahiliya kenan aka samu asali.
Ga Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud da shi. Yace menene wannan? Tace khaytur ruqiyya li fihi, wani zare ne aka yi mun tofi cikin sa. Qalat, tace fa akhadahu, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ƙwace shi, thumma qata'ahu, ya tsitsinka shi nan take, thumma qala, sannan ya ce antum alu Abdullahi la aghniya'u an shirki, ku iyalan gidan Abdullahi dan Mas'ud wallahi kun wadata ga barin shirka, ba za ku taɓa yin shirka ba. Ya tsitsinka zaren. Kaga ta maza idan kaga shirka cikin iyalinka, ka su da wani laya da wani menene, haka za ka yi dan kana da dama gidanka ne, ko mahaifanta ba su da fawa irin wanda kake da ita. Ta wannan fuskar ya ce kun fi ƙarfin ku shirka. Ya tsitsinka wannan zare, ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amince tabbata gare shi yana cewa innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Waɗannan ababe guda uku shirka ne, da ruqa da tama'im da tiwala. Fakultu, Zainab tace sai na ce da shi laqad kanat aini taqzifu wa kuntu akhtalifu ila fulanin al-yahudi. Tace da can ido na tana cutar da ni, ina jin ciwon ido ko dundumi. To sai na kasance idan ciwon idon ya kama ni, da can ina tafiya wajen wani wane, ta ambaci sunan wani bayahudi. Tace fa izaraka, idan na je yayi mun tofiya ida, sakanat, sai idan ya daina ciwo ya daina radadi. Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce inna ma zaka amalu shaytan, wannan abin da ke gani aikin shaytan ne. Kana yanhasuha bi yadihi, shaytan ne yake zuwa ya tsokane miki ido da dan yatsansa, sai ki rinka jin ciwo, ki rinka jin radadi, ki rinka jin damuwa. Fa iza raqa, idan kin je wajen wannan bayahudan, tunda shi dama sun kulla kamfanin ne shi da shaytan din, shi da iblis, shi zai turo kwastomomi da ƙarfi da yaji sai sun zo, shi kuma zai ba da maganin. Da zaran kin je wajen wannan bayahude, iza raqa, idan yayi tofi, kaffa anha, sai idan kawai sai iblis ya daina zungure miki ido, ya ɗauke hannunsa, ya daina ciwo. Idan an kwan biyu kuma ya sake zungurar ki har sai kin je. Idan kin je da yayi tofi, shi kuma sai janye dan yatsansa ko ya janye abin da yake tsokanar miki ido da shi. Dan Allah ka duba yadda iblis, yadda aljanu ke hada abin nan tsakaninsu da malaman duba da yan tsubu. Yace inna ma yakfiki an taquli kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu. Daga yanzu in kin kara jin an tsokane miki ido ko idan kina ciwo ko wani wuri na radadi, ya ishe ki, ba ruwanki da boka, ba ruwanki da dan tsubbu, ba ruwanki da wani abin nan, ya ishe ki faɗa abin da annabi ya kasance yana faɗa. Menene annabi ya kasance yana faɗa? Yana cewa azhabil ba'd rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Azhabil ba'd rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Azhabil ba'd, tafiyar da cuta, ka kautar da cuta, rabban nas, ya ubangijin mutane, shine wa Allah. Washfi, ka warkas, anta shafi, kai ne mai warkaswa, la shifa'a illa shifa'uka, ba wata warkaswa sai warkaswarka, shifa'an la yugadiru saqaman, irin warkaswar da ba ta rage wani cuta. Idan ka warkas an riga an tafi. Amma dan boka ko da ka dan ji sauƙi, to zai sake haɗa ka da shedanin sa, shedanin sai je zunguro ka sai ka dawo. Ina fata an fahimta. Da aka yi su da dama masu duba da masu aikin bokanci suna alaka ne su da aljanu. Sai a sace maka abin hawa daga nan a tafi da shi a bi hanyar Kaduna ko a bi Zaria ko a bi ina ne, aljan sai ya zo ya samu malamin boka sai ya faɗa masa inda aka tafi da abin. Dan saboda shi aljan Ubangiji ya halicce shi, ya ba shi wata kudura ta gaggawa. Cikin minti 5 sai ya ga aljan ya je Sokoto ya dawo, ya je Maiduguri ya dawo. Minti 5 ba ka da jirgin da zai je wannan ɗawainiyar. Saboda haka da an yi abin zai iya bin sawu nan take gabas da yamma, kudu da arewa, zai iya neman taimako da yan uwansa aljanu har su gano inda abin hawan yake. Idan sun zo sai su faɗa malamin tsubbu ko su faɗa malamin duba, ya buga ƙasa kai ka ɗauka shi ya gano, aljani ya bashi labari. Amma kafin ya bashi wannan labarin ya yarda da shi, sai ya sharɗanta masa, imma kullun zai luwaɗi da shi, imma kullun zai masa sujada, Imma ya yadda ya daina yin wankan janaba, imma ya yadda cikin salloli guda biyar ya bashi ɗaya, ya rinka yin huɗu kawai. Irin waɗannan shi ke sa ka ga wani lokacin malamin duba ko wannan irin wannan abin da ka gan shi wallahi ba annuri a fuskarsa, baki kirin. In ma sai dan ya sharɗanta masa ya rinka zama cikin datti yana wari, ya ba shi wani nau'i na turare, idan ka je ɗakin ka zauna baka iya haɗe yawo. To duk shaiɗan ne ya ba shi wannan ka'idar, sai in yayi wannan sannan shi ma ya biya masa bukatarsa. Da kai mamaki shi aljanna yake so, idan aljan kafiri ne abin da yake so a kafirce ma Allah kawai, ko ta wace hanya ce. Shi yasa idan ya kai matsayin ifrit, babban aljan wanda ya fi fantarewa ba, zai iya cewa ka'idarsa shine duk wata ka bashi jinjiri, ko duk wata ka bashi jinin mutum, ko wani sashi na mutum, ko kai, ko kaza, dan kawai ya amfana da shi. Kai kuma bukatunka kuɗi ne zai kawo maka daga kowane banki, daga kowace kasuwa, ya je kawo ma daloli, idan sai ba kake so ya kawo maka. To ranar tashin kiyama sai ku tashi a tona maka asiri tsakanin kai da shi. Dan adam da kansa zai yi bayani kafin aljan din ya bayani, ya ce rabbana samta abaduna bi ba'd, ya Ubangiji mu da aljanun nan sashin mu ya amfana da sashi, istamta abaduna bi ba'd, sashin mu ya amfana da sashi, mu sun kawo mana abin da muke so, mu ko mun bi ka'idojin da suke so. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, haka muka rayu har muka kai ajalin da ka kaddara mana muka mutu ba tare da mun farga ba. Allah zai ce annaru masawakum khalidina fiha, wuta ita ce makomarku ko da su, ku je ku dawoma a cikin ta. Annaru maswakum. To galibi duk mai tsubbu ɗin nan ko mai bokanci sai ka samu yana da alaka da aljan, kuma irin wannan alakar zai sharɗanta masa wani abu, ko ka kafirce ma Allah, ko ya sharɗanta ma zina, ko ya sharɗanta ma luwaɗi, ko ya sharɗanta ma abin nan. Shi yasa da Hausa da kansu suke cewa wai duniya a neme ki ta hanyar banza. Su ƴan neman duniya ta wannan hanyar dama sun yi imani ba ta samuwa sai an bijire ma Allah. Matakar za ka tsaya ka bi Allah sau da kafa suna ganin ba za ka yi kuɗi ba, ba za ka yi arziki ba. To duk wannan tazyin ne na shaitan kenan. Yanzu ka duba dan Allah wannan riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, matarsa fa ciwon ido ke damunta, ba ta samun sauƙi sai ta je wajen wani Bayahudi, take faɗa wa mijinta, kuma da ta je ya mata tofi sai ta je idan ya warke. Abdullahi dan Mas'ud tun da ya kwankwaɗe ilimi daga makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aikin shaitan ne. Shaitan ne zai zo ya rinka zungurar idan ki, ya rinka abin nan ɗinki har ki rinka jin zafi, da kin je wajen wancan kuma shikenan ya ƙyale ki, tunda wancan ɗin dan koransa ne dama tare suke da juna. Da ya hana ta wannan sai kawo mata magani. Duk wani radadi da zaki ji ko a ido ko a kafa ko a hannu ko a ina ka ji ciwon kai ne menene, ka ɗauki hannunka ka ɗora a wajen ka ce azhabil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Ka iya wannan, ka koya wa iyalan gidanka duk su iya. Bayan sallan asuba ka tsaya ka koya matarka ta iya, ka koya ƴaƴanka su iya, maza da mata kowa ya iya. Ka riga ka ba su rigakafi, ba su ba boka. Su rinka jin in sun yi ma ibada suka yi don sun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma matuƙar baka ba su wannan rigakafin ba, to sai a zo ɗauke su a kai su kamfanin bokaye, sai yadda hali ya kuma. Wannan kenan shine sababin zuwan wannan hadisi, inna ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Idan an ce arruqa jam'i ne na ruqya, ruqya kuma shine tofi ko addu'a ko tofi. Addu'ar da za a karanta a tofa ana kiranta ruqya. Addu'ar da za a karanta ba tare da ma tofawa ba ita ma duk ana kiranta da suna ruqya. Hajjata haka. To ita asalin ruqya ɗin nan kashi uku ce. Kashin farko ta zanto ruqya ce, addu'a ce ta Qur'ani ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Ta Qur'ani kamar ayatul kursi, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, amana ar-rasul, suratul fatiha, suratul baqara bikamiliha, ƙarshen suratul hashar inda sunayen Allah ɗin nan suke. Duk waɗannan ana yin ruqya da su. Ana iya karantawa mutum idan ya kamu da cuta, mutum na iya karanta su don bukatansa. Waɗannan ko su ko irin azhabil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadiru saqaman. Kaga wannan hadisi ne.
Waɗancan ayoyin Qur'ani ne. To idan ruqya an yi ta da Qur'ani ko hadisi ingantacce, wannan ruqya ce shar'antacciya, ta halatta a shari'a. Yin ta ma mustahabi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Don haka wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu na ruqya, a baka waɗansu addu'o'i ko a baki waɗansu addu'o'i waɗanda ba Qur'ani ba ne ba hadisi ba ne ba, zaka ji ana kiran sunan aljan, ko ana kiran sunan wani wali, ko ana kiran sunan wani shehi. Kamar wata ruƙuya da muka ji kwanaki, ai na faɗa muku wajen karatu ko wani sabon wali ne ya fito wajen ƙofar mata, na manta sunansa, idan shi zikirin ma har da sunansa ake zikiri, ko Malam Kabir dan kutuki ko dan kuki dan kutuki, haka har zikiri ake da sunansa. To a kiraye sunan mutum a tofa dan wani abu, ko kiran sunan aljan, ko kiran sunan wani wali, kaga wannan kalala an kirayi wani wanda ba Allah ba, to wannan ya zama shirka. Ko mala'ika aka kira shirka aka yi, ko annabi aka kira shirka aka yi, dan asali ana kiran Allah ne shi kadai. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'a fala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Duk waɗannan Allah kadai ake kira, haka wannan ayoyin ke nunawa. Allah kadai ake kira. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Da zaran ka kira ko mala'ika Jibril ka kira da nufin ya kare ka daga cuta ya kawo ma amfani, kai shirka. Ko annabi ka kira, ballantana ko wali ko wani shehi, ko ka kira sunan aljan, shirka karara ce. Duk addu'ar da ta ƙunshi kiran sunan wani wanda ba Allah ba, to wannan shirka ce karara. Duk ruqya din da ta shafi kiran sunan wani wanda ba Allah ba, wannan shirka ce karara. Kun fahimta da kyau? Kashi na uku daga cikin ruqya ita ce ruqyar da kawai a baka wani talasim, wani abu da baya da ma'ana, a baka wani sakandami, ba larabci ba ne, ba Hausa ba, ba fulatanci ba, ba inyamuranci ba, ba turanci ba, ka yi ta karanta abin da baya da ma'ana. To wannan shari'a ba ta yadda da ita ba, tunda ba qur'ani ba ne ba hadisi ba ne ba. Ba kuma da gaggawa baka iya cewa shirka ne, tunda baya da ma'ana, ballantana a gane halin da ake ciki. Dan haka hukuncin wannan hukuncin kabira daga cikin kaba'ir. Da duk wanda ya wannan yayi shirme, abu mara amfani. Ka karanta abin da baka san me ka karanta ba. Ina fata an fahimta. To haka ruqya take. Kashin farko ta halatta, kashi na biyu shirka karara, kashi na uku kabira min al-kaba'ir. Shi ne ke cewa amarruqa min humatin aw aini fa in takun min khalisil wahyaini fa zaka min hadi nabi wa shir'ati wa zaka la ikhtilafa fi sunniyati. Yace ita ruqa idan an yi ta da tataccen wahayi biyu, Qur'ani hadisi, to fa zaka min hadiyin nabi wa shir'ati, to wannan yana cikin shari'ar annabi, yana cikin shari'ar annabi. Wa zaka la ikhtilafa fi sunniyati, wannan ba wani saɓani dangane da kasancewar abun sunna. Amma ruqal majhulatul ma'ani fa zaka waswasun min ash-shaytani. Amma duk ruqar da baka san ma'anarta ba, wannan waswasun shaytan kake kawai. A baka wani sakandami ka karanta. An gane ko? Wanda ko duk aka kira sunan aljanta, wannan ya zama shirka kenan. To wannan ruqa yadda take kenan. Dan haka wani sahabi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mukan yi ruqya a lokacin jahiliya, shin ya halatta yanzu mu ci gaba da yi? Sai Annabi ya ce a'ridu alayya ruqakum fala ba'sa bir ruqa ma lam takun shirkan. Yace ku kawo min inji irin addu'o'in da kuke yi, irin ruqyar da kuke yi. Ita dai ruqya in dai ba shirka to babu laifi aje ayi. Haka Annabi ya ce. Yace ku kawo min inji, ba na iya cewa ya halatta ko bai halatta ba, sai na ji in ba shirka to ku je ku yi, in ko da shirka to ba za a yi ba. Wannan hadisin Muslim kenan. At-tama'im jam'i ne na tamima. Can hadisin baya, a babin baya mun karanta man ta'allaka tamimatan faqad asharka. Duk wanda ya rataye tamima yayi shirka. To wannan tamima din shine ake fassara shi da tama'im.
Kuma bayani ya riga ya gabata cewa tamima shine duk abin da zaka rataya da nufin jawo amfani ko kare cuta. Sawa'un ka rataya shi ne a wuya ko ka riƙe shi ko kayan matashin kai ko mace ta balla a jikin allura fil ta makala a jikin gashin ta, duk dai wannan, ko ka rataya a jikin da mota ko a ƙofar gida, duk wannan dai sunansa tamima. An gane ku? To ita wannan tamima ita ma malamai suna kasa ta kashe uku. Kashin farko shine tamima ɗin da aka yi ta da waɗansu addu'o'i da suka shafi kiran sunan aljan, kamar irin su baru uwa uba ɗin da za ga ana kiran ya zarga ya ilu, ya wane ne, ya mazga ya ilu, ya damda ya ilu, ajib ya damda ya ilu, a rubuta wannan da sauransu. Wani kuma za ka ga suna talbisul haqqi bil batil. Wani littafi da na samu kwanan nan wai asiran suratul fatiha, sai a kawo alhamdulillahi rabbil alamin, sai kuma a kawo sunayen aljanu wajen 15, a kawo wani shirme a kawo, sai kuma a sake cewa arrahmanir rahim, sai a ci gaba da kiran sunan aljanu kuma. Kuma duk yana na an rubuta da Hausa boko, an rubuta da ajami na rubutun ajami, kuma duk ana raba ana sayarwa da mutane. Shirka karara ana tallata a kasuwa, za a buɗe mata kanti ana tallar shirka. To saboda haka wannan yana da wannan shirka ne. Duk abin da ya kasance sunan aljan aka rubuta aka baka karataya, ko idan mujiya aka yi laya da shi aka baka karataya, ko me aka baka karataya da sunan laya ɗin nan, to wannan ya zama shirka karara, matuƙar neman taimako ne a wajen wani wanda ba Allah ba. Na biyu, a baka laya wadda aka rubuta da wani abin da baya da ma'ana, kamar a zo a yi hatimi. Hatimi ka'ida za ga gidan dare ne za a yi, a nan sai a yi lamba 115 ta larabci, lambobin larabci ba bambanci tsakaninsu da na boko. Can gurin a je a yi 120, a je can gurin kuma sai a yi kaulasan, can gurin a yi fage kasassa, can a yi menene, wani abu dai mara ma'ana, shirme kawai, wani mara aikin yi ya tsaya yi shi, ba ya da ma'ana ko ta sisin kwabo. To sai a baka wannan sai a rataya a ce kai laya da shi. To wannan ba a ce masa shirka ƙarar tun da baya da ma'ana, ma'anarsa fito fito masarari muka ga cewa a ciki akwai neman taimako wajen wani wanda ba Allah ba. Da haka wannan ittifaqan haramun ne, mutum ba zai amfani da wannan layar ba. Wani za ga an yi wani shashatau, a zo a yi kaulasan, a yi tayin su 1 2 3 4 5 haka, wani kuma a zo a yi shin mai ruwa 1 2 3 4 har shin mai ruwa 15. To ko shin mai ruwa uku aka yi ma ai an zage ka, idan mai da kai shashasha. Shin mai ruwa uku dai kadai, to ballantana shin mai ruwa 15. To duk sai a rataye wannan, kuma sai a dinke a babu doko ya dinke a ce ka rataya. Laya ta uku, kashi na uku daga cikin layu shine layan da aka yi ta da Alqur'ani. Ya zanto ayar Qur'ani ce aka rubuta, hadisi ingantacce na annabi aka rubuta. To wannan malamai sun yi maganganu guda biyu tun lokacin sahabbai. Waɗansu suka ba da fatawar ta halatta, waɗansu suka ce bata halatta ba. Wannan maganganu guda biyu haka suka tun lokacin sahabbai, haka don magabata kowa ya zo na hikaito waɗannan maganganu guda biyu. Amma zance mafi inganci rashin halacci. Zance mafi inganci rashin halacci. Duk fatawar da waɗansu sahabbai suka bayar kan inganci sun gina ta ne bisa ga rashin dalili, bisa ga ijtihadin su. Amma attiwala, lafazin attiwala shine dukkan wani mataki, wani sihiri da mace za ta yi don ta jawo hankalin mijinta, ko shi namiji don ya jawo hankalin mace. To duk abin da aka yi amfani da shi wajen tabbatar da wannan sihirin shine ake kira da suna attiwala. To a irin wannan za a ga mata suna amfani da matakai daban-daban. Wani lokacin za su ɗauki gashin mutum, gashin kan mutum su je a yi wani sihiri da shi. Wani lokacin su ɗauki hula a yi sihiri da ita. Wani lokacin a ɗauki singlet ɗinka da kake sa a yi sihiri da ita. Wani lokaci takalminka a ɗauka a je a yi sihiri da shi. Shi kenan sai yadda ta sarrafa mutum, sai yadda ta yi da shi, ba dama ya yi mata musu. Duk ribar da ya ci a kasuwa zai zo sai yadda ta ce kuma a yi. To suna yin irin wannan sihirin. Wani lokacin abin na fin haka muni shine ta ɗauki ƙazanta ta sa maka cikin abinci.
Jinin al'ada ta sa a cikin abinci mutum ya ci saboda tsabar rashin tsoron Allah dan kafirci irin nata. Wani lokacin ta yi tsarki, ruwan da ta yi tsarki da shi ɗin nan ko a dama ma fara ka sha ko a yi wa mutum kunu ya sha. Wallahi duk malamin, duk masu tsafi suna koya mata irin wannan shirkar da kafirci. To duk waɗannan matuƙar bokaye suna nan a gari, wallahi ba za ku iya hana mutane wannan ba. Kaga illar boka wallahi ta fi ta gidan barasa. Wallahi da bokaye uku a gari gara a gina maka gidan brewery. Domin kamfanin brewery kamfani ne na 'yan giya. Mai shan giya ɗin nan duk abin da yake ba za ka ce ya kafarta ba, yana sa rai da rahmar Ubangiji. Ba mu ce Allah ba zai masa azaba ba, Allah na iya masa azaba idan ya ga dama kuma ya yafe masa, yana nan dai a matsayinsa na musulmi. Amma duk wanda yake irin wannan sai zai can wajen malamin boka fa ba yadda za a iya waye gari yana musulmi ko yayi ne na musulmi. Wallahi ko da kowane yini sai yayi kalmar shahada sau 100, wallahi baya nan a cikin musulunci. Matukar zai tafi wajen waɗancan bokayen ki sharɗanta irin wannan, matuƙar mata za a bari suna zuwa wajen wannan bokayen. Wallahi haɗarin boka wallahi ya fi haɗarin gidan giya, saboda rushe addini suke kata-kata, su raba mutane da Allah, su rataye mutane da su karan kansu. Shi ka kawai mutum ana jin tsoron sa wajen shi boka ne sama da yadda ake jin tsoron Allah. Wani ba shine bokan ba, yana ta'amuli da boka, ana jin tsoron sa dan wani ba dama ne, ya iya tsafi, yana da malamai, ma'ana yana da matsafa, yana da waɗansu arna da suke masa bokanci da tsafi, kawai sai a rinka jin tsoron sa. To ya kamata a kiyaye wannan. Da ka ce innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Kaga a nan arruqa wadda take shirka ita ce ruqar da aka kira sunan wani aljan ko dukkan sunan wani wanda ba Allah ba. Tamima da take shirka ita ce duk tamimar da aka rataya wadda ta an ƙunshi neman taimako ga aljan ko dukkan wani wanda ba Allah ba. Tiwalata kuma da tsafi ne, nau'i ne na tsafi da ake yi dan mace ta so namiji ko dan mace ko namiji ya so mace, shi ma shirka ne. Na'am. Wato wannan sai ya zo cikin tambaya, ku yi haƙuri zo cikin tambaya kenan. Wa na Abdullah bin Ukaym al-Juhani al-Kufi marfu'an, an karɓo daga Abdullah bin Ukaym al-Juhani al-Kufi, hadisi ne marfu'i daga Annabi, ya ce man ta'allaka shay'an wukila ilaihi, duk wanda ya rataye wani abu to za a rataya shi da, za a jingina shi da wannan abin. Ma'ana dukkan wanda ya rataye tasirin wani abu, laya ce ko guru ne ko menene, ka rataye cewa zai iya cutar da kai ko amfana da kai, to sai a wakilta ka wurinsa, a jibinta, a je a baka, sai Ubangiji ya fita daga gudanar da al'amarin ka, ya ƙyale ka da wannan abu. Shine wukila ilaihi. Wannan hadisi Abu Dawud da Hakim suka rawaito shi, kuma hadisi ne hasan. Haka kuma Ahmad ya rawaito, haka Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. An gane ko? To shine malam ke cewa at-tama'imu shay'un yu'allaqu 'ala al-awladi. Idan an ce at-tama'im wani abu ne da ake rataya ma yara, yattaquna bihi min al-aini, galibi wanda suke rataya shi suna cewa suna kare, suna ba yara kariya ne daga baki ko kambin baka. Walakin idza kana al-mu'allaqu min al-Qur'an farakhasa fihi ba'd as-salafi. Abinda za a rataya mutum a wuya ɗin nan in ya zanto na alqur'ani ne, to waɗansu daga cikin magabata sun halatta, sun ba da rahusa cewa a iya ratayawa. Wa ba'dhum lam yurakhis fihi, sashin su kuma waɗansu ba su yadda ba, ba su ba da rahusa kan cewa a rataya din ba. Wa yaj'aluhu min al-manhiyyi anhu, wato suna sanya wannan ya zanto cikin dukkan dangin abin da annabi ya hana. Minhum Ibnu Mas'ud, daga cikin wanda suke hana rataye laya ko da ta alqur'ani ce akwai Abdullahi dan Mas'ud. Warruqa hiya allati tusamma al-azaim, ita arruqa ita ce kuma ake kiranta al-azaim a wani larabcin, duk dai ma'anar su ɗaya. Tofi ko addu'o'i. Wa khassa minha ad-dalilu ma kala min ash-shirki, sai dai nassi na dalili, nassi na shari'a ya nuna mana a wadda babu shirka a ciki, to wannan babu komai a iya yi. Faqad rakhasa fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-aini wal huma, annabi ya ba da rahusan cewa a iya yin ruqa, wato ruqya, dan saboda kambin baka ko dan saboda alhuma, kamar yadda bayani ya gabata can baya ko.
Yace wa tiwala, amma lafazin tiwala kuwa hiya shay'un yasna'unahu, wani abu ne da mutane ke yi, yaz'umuna annahu yuhabbibu al-mar'ata ila zawjiha, suna riya cewa wannan abin yana sa mace ta zama abar ƙauna wajen mijinta, war rajula ila mar'atihi, ko namiji ya zama abin ƙauna wajen matarsa. Ma'ana dai wani nau'i ne na tsafi. To ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Mai tambaya na farko ke cewa shin ya halatta mutum ya ce Allah ya kare ni da kariyar Allah, ka kare ni da kariyarka irin wadda kaiwa salihan bayinka na ƙwarai? Ya halatta. Ya halatta mutum ya gyara wani sashi na jikinsa idan ya samu nakasa ta hanyar zuwa asibiti, kamar karaya kenan ko targaɗe, duk mutum zai iya gyara wani sashi na jikinsa idan ya samu nakasa. Abin da kawai shari'a ba ta yadda ba shine wata halittar ka nema a canja mata tsari daban sama da yadda kake. Irin yadda yanzu mutum yana da kuɗi zai je Turai sai a yi masa hanci irin na Turawa. To kaga dai Michael Jackson shi kanshi yanzu ya shiga uku, dan hancin ya kusa faɗowa yanzu. Labaran da suke guda, hancin ya ki zama wuri guda, don an kankare shi, an kankare shi, an yi irin na bature din, an yi ado, kuma yanzu ya zo kuma ba cikakkiyar lafiya. Saboda har kwanaki da aka gayyace shi a wata ƙasa, a wata ƙasa ne, ana son ya fito fili ya abin nan, dole sai da wani kyalle ya fito wanda ya rufe kansa, baya so a ga hancin, hancin ya lalace. Wannan shine sakamakon mutumin da ya bi a wannan hudubar shaidan. Dama shi da ce wala amrannahum fala yughayyiranna khalqallah. To wani ya ce darasin da aka yi yau na 8 ne ba na 7 ba. Jazakallahu khairan. To saboda haka idan mutum zai wani yunkuri ne ya canja halittarsa sama da yadda Ubangiji ya halicce shi, wannan bai halatta ba. Amma idan gyara na ƙasa ne kaman karaya ko targaɗe, mutum ya je a gyara masa, wannan babu laifi. Ko ya ji ciwo ta yadda sai an yi ɗinki, duk wannan babu laifi a ka'idar shari'a. Wannan abin da yake cewa mu yi hukuncin daga hannu sama a yi addu'a bayan an yi sallah ta farilla. Ina jin wannan tambayar mun taɓa ansa ta a wani lokaci can da ya gabata baya. Ya hal wato addu'a bayan an kammala sallan farilla. Nau'in addu'ar da annabi ke yi shine du'a'u ibada ba du'a'u mas'ala ba. Duk inda ka karaɗo ka biyo hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ishe cewa tabbataccen abin da annabi ke yi adi'iya ne waɗanda suke suna cikin babin du'a'u ibada. Ana gama sallama zai istighfari uku, astaghfirullah, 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 sannan allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlishin lahu ad-din wa law kariha al-kafirun, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. على خلاف في هذا. Da sauran dai addu'o'i da suka tabbata annabi na yi, wanda dukkan su zaka samu azkar ne, sun ƙunshi yabo ne ga Allah. Bayan ya gama ya zo wannan tasbihin subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33. Wani lokacin goma goma ma yake yi, ko kai goma goma ko kai 33 ko 25 biyar, duk hadisai sun zo da wannan. To waɗannan addu'o'i su ne aka samu annabi na yi, al'adiya ɗin wannan waɗanda jan su ake ai karanta wannan ya karanta wannan ya karanta wannan, in ya kammala su shikenan sai tashi ya tafi sa. Amma bayan ka kammala kuma ka ɗaga hannu ka ja laqad ja'akum li'ilafi ayatul kursi, ko kai kaɗai ne kai, baka da nasi kan wannan. Ba wai da jama'a ba wai cewa liman ya karanto wannan ƙari akan abin da ƙari kan ƙari kenan. Ko kai kaɗai abin da ya tabbata annabi na yi shine wannan addu'a din. Ku gane cewa Dadewa ana abu ko sabansa ba shi ke sa zama addini ba. Yanzu idan na ce da kai kar ma mu bi ta hadisi, kila shine waɗansu suke ganin kawai ana cewa a kawo hadisi ne don a kure mutane. Ka bi littafin fiqihu, ka kawo littafin fiqihu guda ɗaya na malikiyar ka da karanta wanda yake in ka kammala sallama kuma ka ɗaga hannu ka yi addu'a, guda ɗaya baka da shi. Karshen dai ƙalubale kenan. Ka kawo littafin fiqh guda ɗaya a malikiyancin da ya ce in ka gama sallah kai addu'a. Dukkan su suna magana akan kai tasbihi ne, kai hailala ne, kai istighfari ne, kai subhanallahi ne, kai alhamdulillah ne, kai Allahu akbar ne, da sauran zikiran da annabi ke yi. Waɗannan wurare ne na zikiri. Wannan zikirin kuma shine ake kira du'a'u ibada. Amma du'a'u mas'ala, addu'a da kai ta roƙo, dama ita tun cikin sallah kai ta. Tun lokacin da kake Fatiha kai ta, dan ka karanta Fatiha akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Tun da ka taso alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan duk du'a'u ibada kake yi. Ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshe, wannan du'a'u mas'ala kake yi. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Muslim, hadisul qudusi, Allah ce na raba sallah gida biyu ni da bawana. Idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, zan ce me? Hamadani abdi. Arrahmanir rahim, zan ce me? Asna alayya abdi. Maliki yawmiddin, majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, zai ce hadha bayni wa bayna abdi. Ihdinas siratal mustaqim, hay ce haula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. Kaga nan roƙo kai cikin Fatiha, haula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. Tun kana tsaye sai aka tsara maka gashi dama za ka yi roƙo. Duk abin da za ka roƙa ai a bayan shirya yake. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala. In ka samu wannan, ka samu arzikin duniya da lahira gaba ɗaya. Duk da wannan ba a hana ka yin addu'a ba, sai ka zo cikin sujada ka yi addu'a kuma, tunda annabi ya ce shi ruku'i ku girmama Ubangiji, sujada kuma in kun zo ku nace cikin addu'a. Fakaminun an yustajaba lakum, ya dace a an samu ku addu'a da duk kuka yi ta cikin sujada. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, fakaminun an yustajabu lakum. Duk wannan bata kare ba, idan ka kammala attahiyatu na ƙarshe kayi salatin annabi, haka kuma wannan ranar wurin din na addu'a ne. Ka roki Allah ta'ala kafin ka yi sallama. Kana gama sallama wuraren addu'a sun kare cikin sallah kuma. Yan sai du'a ibada zaka yi, ba du'a mas'ala ba. Domin ko da adiyatul istiftah dukkan su zaka samu sun ƙunshi du'a ibada ne du'a mas'ala. Allahumma ba'id baini wa bain khata, kana cewa Allahu akbar kafin ka fara komai wannan ka fara. Allahumma ba'id baini wa bain khataaya kama ba'adta bain al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni bil ma'i was salji wal barad. Wannan duk addu'o'i ne kake ta yi. Du'a ne wannan duk kake. Kana yin kabbara kafin ka fara komai kai wannan. Ka zo cikin Fatiha ka sake maimaita addu'a ne. Ka zo cikin ruku'a cikin sujada ka sake maimaita addu'a. Karatun tahiyya bayan ka kammala ka sake maimaita addu'a. In ka gama kuma sai ka yi du'a ibada, ba dai du'a mas'ala ba. Wannan shine abin da ya tabbata daga annabi. Ina fata an fahimta da kyau. Wannan bayani na taɓa yin shi a baya da yalwa sama da wannan. A nan mun ga magana akan ta tun kwanaki. Tun kwanaki fa idza fargata fansaba ila rabbika farga, mun ga magana akan ta tun kwanaki. Ba ta magana kwata kwata akan addu'a bayan sallah, wani abu take magana akan sa daban. Dan suratu Alam Nashrah tana cikin surorin farko farkon wahayi, Makkiya ce ba madaniya ba. Lokacin ba da ta sauka kila in ka ba tarihance lokacin ma ba riga an wajabta sallah ba. Wallahu alam, ba zan iya tunawa ba yanzu, amma wannan shine mafi rinjayen tunani na cewa lokacin ba ta riga ba riga an wajabta sallah ba, ballantana ka ce maganar sallah ake. Ala farji cewa an wajabta sallah ba ta nufin cewa kai addu'a bayan sallah. Ala farji cewa tana nufin kai addu'a bayan sallah, cewa ta yi kai du'a ibada ba du'a mas'ala ba. Ba shi kenan ba. Me ta bin shi dan dai mu ji daɗin musu da abokin musun mu. Mun yadda ta ce ayi addu'a bayan sallah, amma wani irin nau'i na addu'a? Sai mu ce du'a ibada, kai ka ce du'a mas'ala, to ka ce duk za ta ɗauka. Sai mu ce to mu a hadisance ga addu'o'in da za mu kawo wanda annabi duk du'a ibada ne, kai ka kawo hadisi ko da ifi Da ya nuna du'a mas'ala annabi yi. Ko da'ifin hadisi kawo, mu mun ce du'a ibada aka ce ayi, kuma muna da hadisan ga sanan da yawa, amma kai da kace du'a mas'ala kawo ko da da'ifin hadisi kawo shi. Babu. Ibn al-Qayyim ne kawai yayi waɗansu ya ba su mafaka, ya ce masu irin wannan sai dai mu ba su mafaka, mu ce bayan mutum ya gama sallah dama abin da yake yi zikirai irin dai wanda muka yi bayani kaza da kaza da kaza da kaza, to mu ɗauka waɗannan zikiran da mutum zai yi bayan ya kammala sallah wata ibada ce mai zaman kanta wadda ba ta da alaka da sallah, dan sallah dai ta riga ta ƙare daga lokacin da ka yi sallama, dan annabi ya ce wa tahliluha assalam, ka riga ka sallama sallah ta ƙare. Lokacin da ka zo wannan zikiran waɗansu ibadoji ne masu zaman kansu, to kuma bayan ka gama su sai waɗansu a cikin zuciyarka kana da buƙata kaza, sai ka yi tawassuli da wannan ibadar ɗin da ka yi ta wannan addu'o'in ta wannan zikiran, ka yi tawassuli da su kuma dan wata buƙatar ka. Yace to sai dai yan haka za ka yi. To yanzu ko waye zai sallah ya ce mu ga yana addu'a, mu ce dan me kake addu'a? Ya ce kaga dan shi addu'a ce ta me ce yake ta sallah ce, ba ruwan shi da cewa ta waɗancan abubuwan yake. To shine masakatar da Ibn al-Qayyim ya dan bayar a cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. Ku yi haƙuri. Cewa azkar da aka ruwaito annabi na yi ana iya yin su bayan sallar nafila. Sallar nafila da zaran ka riga ka yi sallama shikenan, wannan tasbihin da ake yi ɗin nan ba a yin sa bayan sallar nafila sai na farilla, kamar yadda bincike ya tabbatar. Sheikh Nasir bin Albani ya bayyana su cikin sassan hadisi sahiha. Raka'atan al-fajr ana yin karatun su ne a ɓoye ko kuma a bayyane? Mafi yawancin abin da ya zo cikin hadisi shine a sirranta yake karatun su. Zan iya cewa ma ban san wani hadisi bai da nuna ayi a bayyane. A sirranta yake karatun raka'atan al-fajr ɗin nan. Ka iya karanta Fatiha kadai a cikin kowace raka'a, in ka ga dama kuma Fatiha da qul da kulliya a raka'an farko, Fatiha da qul huwallah a raka'a ta biyu. In ka ga dama kuma Fatiha da qulu amanna billahi ma unzila ilaina ma unzila ila Ibrahim cikin suratul Baqara a raka'an farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum cikin suratul Ali Imran. Duk da wanda kai yayi. Wannan yake cewa ya halatta a rubuta wani abu daga cikin ayar Alqur'ani a sha. Haka Ibn Abbas ya ce ya halatta a rubuta a sha. Haka Imam Ahmad bin Hanbal ma ya ba da fatawa ya ce in dai Qur'ani ne zan tsaya halatta a rubuta a sha. Ibn Taymiyyah ya kawo waɗannan bayanai nasu a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 9. Amma waɗansu malaman kuma sun saba musu, sun ce ba za a rubuta ba a sha tunda annabi bai taɓa yi ba. Suka ce khairul huda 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 Muhammad. Suka ce kuma manufar Qur'ani ba wai an saukar da shi ba ne dan a rubuta a sha, an saukar ne dan mutane su yi tadabburin ayoyinsa, su ga umarni da hannun da ke ciki su yi aiki da shi. Idan ka ba da dama cewa su rubuta su sha, kamar ka ce su yi amfani da su kautar da manufar da aka saukar da Qur'ani domin ta. Ka ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab, dan wa'azi da fadakarwa ne. Idan aka ba da dama a sha to kuma sai ya zanto wani abu daban. To duk wannan fa wanda suka ce ya halatta a sha suna magana idan Qur'anin ne kadai za a sha, ko wata hadisi kadai daga tabbatacce a rubuta ta addu'a ta hadisi a sha, shine suke ba da fatawar halaccin sha. Amma idan Qur'anin ka sarka da wani abu daban, sai ka yi kawo wata aya ta Qur'ani sai kuma kai mata hatimi daga ƙasa, to wannan ba wanda yake ka sha. Ko ka je ka yi rubutun shanka wanda ma ba Qur'ani ba hadisi ba, wannan idan ka sha ka sha gawayi kawai, ba wanda yake ka sha. Ko ka kawo aya ta Qur'ani dan an baka mata wani tsari daban. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ka ce maganin farin jini, sai ka buɗe wa alqaitu alayka mahabbatan, sai ka buɗe mun jayi din ma ka yi shi kato, sai ka rubuta sunan wata baiwar Allah minni, shi ma ka rubuta sunan wata ka shanye. To wannan baka da salaf da ya gabace ka.
Idan kai aiki da wannan, karka ce ma kai aiki da fatawar dan Abbas ko ka ce kai aiki da fatawar Imam Ahmad, duk ba su ce wannan ba. Da haka wannan ba shi halatta ta kowace hanya. Da haka dai zance mafi inganci, ko da Qur'anin tsantsa mutum barin shan shi ne yafi sha din, saboda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rubuta ya sha ba. Kuma khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ke cewa ba wani alheri face sai Annabi ya nuna mana shi, ba wani sharri face sai ya faɗakar da mu. Inda akwai alkhairi cikin sha din da Annabi bai manta ba sai ya nuna wa al'umma. Yace ko tsuntsu ya wuce.